الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى za mu tattauna dangane da ladubba da kuma shawarwari ga mai haddace alƙur'ani, ga mai son hadda alƙur'ani. Lalle hadda alƙur'ani abu ne da ke da falala, abu ne da ke daraja. Allah ta'ala yana ɗaukaka darajar mutum musulmi ta hanyar karatun alƙur'ani ko ta hanyar haddace alƙur'ani. Ya tabbata a hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iqra'u hadha alquran", ku dinga karanta alqur'ani, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ku dinga karanta alqur'ani, lalle alqur'ani zai zo yana mai ceto ga ma'abocin karanta shi ranar tashin alqiyama. To lalle hadda alqur'ani hadda ne abun so ne. Hadisai daban-daban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalan wanda hadda alqur'ani, wanda falalan mutumin da ya haddace alqur'ani. Akwai ladduba ko kuma in ce akwai shawarwari da ake bama duk wani ɗalibin ilimi ko duk wani musulmi ko duk wani mutumin da yake so ya haddace alqur'ani. Na farko, ana so ya kai ɗan uwa ko ya ke ƴar uwa mai son hadda alqur'ani, ana so ka ji komai mai yiwuwa ne, ka ji za ka iya haddacewa, ka ɗau hadda alqur'ani abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala. Ka ji haka a jikinka, ka saka zuciyarka, ka ɗauke shi a haka. Abu na biyu kuma, ana son mutum a lokacin da zai yi hadda, zai ɗaura sabon hadda ko zai fara hadda, ana buƙatar mutum ya hadda, hadda wacce yake hadda na gaske, ba hadda na daga ba. Bi ma'ana hadda ce za ka yi shi ko babu mushafi, bi ma'ana baka ba Qur'ani, babu littafi na Alqur'ani a tattare da kai, za ka iya kai shi ko baka gani. Ana so a lokacin mutum ya yi haddan kyakkyawan hadda. Har ma ko wasu malaman da suke ganin cewa idan aka zo karɓan haddan ɗalibi na Alqur'ani a shafi guda ya ɓata so uku, to lalle haddar shi bata yi ba, zai koma ƙara sabon shafi, ya ƙara sabon hadda. To ba a buƙatar mutum ya dinga hadda, hadda da zai zo kuma ya buƙaci gyara a baya. An so mutum ya hadda mai kyau. To a duk lokacin da mutum ya hadda mai kyau, ko da zai bi shekaru da ma na yi, shi zai ci moriyar abin kuma ba zai ba shi wahala ba, kuma ba zai zo daga baya yana so sai da gyara ba. Amma lokacin da mutum ya gaggawa ya hadda mara kyau, to lalle kuma zai zo yana ne da na sanin abin da yi. Dan za ka gaggawa ba shi da amfani, a zai abu abu hankali. Akwai wanda a farkon tashinsa zai, misali, akwai wanda a farkon fara haddansa yana ɗaukan rabin shafi ne, misali kenan kullum. To a lokacin da ci gaba da ɗaukar rabin shafin nan, to akwai lokacin da zai zo ya ji rabin shafin ya mar kaɗan, sai da yana shafi. Haka abin ke ci gaba, haka kana yi gaba ya ci gaba, kana yi gaba ya ci gaba. To a lalle a farkon tashi mutum zai ci ba hankali, ba hankali, tabbatar ya da mai kyau. Abu na uku kuma, ana son shi ɗalibin alƙur'ani bayan ya yi hadda, ya tara tilawa, ya tara karatu, to ana buƙatar abin da ake samu muraja'a, wato maimaita abin da karanta akai akai. Lallai shi haddan Qur'ani ya san muraja'a, ya san maimaitawa akai akai, saboda abin da ake so ka haddace da mai kyau, hadda na abadan, hadda na abadan abadan, hadda na abadan abadan, hadda na har ƙasar wata so to mutum ne lallai ya zama yana maimaita abin da ya karanta akai akai. Misali, idan ka haddace izu ɗaya ko kin haddace izu ɗaya, abin da ake buƙata shine a izu ɗayan nan aƙalla a kullum ki dinga maimaita shi sau ɗaya, aƙalla kenan a kullum sau ɗaya. In za ki iya kuma ko sau 10 ko sau 5 ko kuma yadda ya samu dai, ba a so dai kawai a ce mutum ya bari. Idan kuma haddin ya taru, misali ya kai irin izu 5, to aƙalla mutum ya yi sauka ɗaya izu 5 ɗin. Mutum dai daure ya ba da lokaci, ya yi haƙuri, ya yi wannan.
Ya karanta izu 5 na a kullum da kenan, inda iya kenan. Kuma ana so mutum ya dinga karatun tartilan, ka dinga yi tartilan, ka tadabburi, ka tunanin abin da kake karantawa, kana bin ma'anar abin da kake karantawa. Wannan shi ma zai taimaka ma wajen kama haddan, saboda ka san abin da kake karantawa. Ana ganewa ba? To idan aka zo haka, to misali izu ya ƙaru ya kai izu 20 ko izu 40 ko kaza kaza. To abin da ake buƙata lalle koya za ka yi, koya za ki ka dage a cikin sati kana maimaita dukkanin haddan da kai. Misali idan ka haddace Alƙur'ani gaba ki ɗaya, to ka ɗau kana Alƙur'ani, ka ɗau lazimi na kan Alƙur'ani izu 10 10 in za ka iya. A kai a cikin sati dai ka saukar ka fada mai gama zama. In ya gama zama kuma ko lokacin da za ka zo ma sai za ka iya izu 5 har ka rinka sauka, za ka iya izu 2 har ka rinka sauka Ƙur'ani kana kuma. Amma farko lokacin da yake ɗanye bai ƙarfi ba, ana buƙatar ka rinka yin muraja'an da yawa. Ana ganewa ba? Na abu na gaba kuma da muke so mu ƙara faɗa kai, shawarwari ga masu haddan Alƙur'ani. Lalle Alƙur'ani yana buƙatar mutum ya zama mai naci. Ana buƙatar mutum ya zama mai naci, ma'ana za ka yi shi da safe, za ka yi shi rana, kuma za ka yi shi dare. Yana buƙatar naci, sannan yana buƙatar sauraro. Mutum ya ji yana sauraron, kana kunne audios na malaman Alƙur'ani, kana sauraron Alƙur'ani daga bakin malaman da suka iya karatun Alƙur'ani da tajwidi. Abu kuma na gaba da yanzu a cikin shawarwari da mu ƙara barwa, shi lalle mutum sai ya haƙuri, sai ya haƙuri. Duk ƙarfin haddanka a kusa da ka waye gari ka ji hardan kawai ta ba ta nan, ta tafi kan maka karanta wajen ba. To a lokacin abin da ke kada zaka yi isti'aza, zaka nemi tsari daga sharrin shaitan, sannan kuma ka ci gaba da karatun ka, kai haƙuri da kanka. Wata ran sai labari zo, wata ran wani duk wani bata bata da kake zai kauce gaba ki da. Abun da kuma ne muhimmanci kuma shine addu'a. Lalle sai mutum ya rage da addu'a, yana roƙon Allah, yana tawassuli da sunayen Allah kyawawa da su musu madauka da ayyukansa kyawawa, yana tawassuli da wani ayyuka, yana kamun kafa da su da niyyar Allah ya bashi da Qur'ani. To lalle Allah zai baka da Qur'ani, Allah ko zai bashi da Qur'ani. Sannan ana son mutum ya zama mai ikhlasi lokacin neman haddan Qur'ani. Ka ji kana so ka hadda Qur'ani ba dan musabaka ba, ba dan ka je ka competition ba, kai gasa da wani akan Qur'ani ba. A'a, ka ji kana so ka hadda Qur'ani dan ka samu falala na mutumin da ya hadda Qur'ani, ka samu daraja na hadda Qur'ani, ka tashi cikin hadda Qur'ani. Wannan shine ake buƙata kenan. To idan abubuwan nan insha Allah da izinin Allah dai, waɗannan abubuwan da muka faɗa gwargwadon iya abin da muka sani kuma gwargwadon iya abin da muka fahimta da suke abubuwan da suke taimaka ma mutumin da ke farko Qur'ani har da Qur'ani, mun riga mun faɗe su, sai kuma a kiyaye su. Abu ne zan ƙara maimaitawa shine naci da haƙuri da addu'a, da yawaita addu'a, addu'a daga kai ko daga ke, daga iyaye, daga sauran ɗan uwa da abokan arziki, ana buƙatar addu'a. To lalle Allah zai ba mutum haddan Qur'ani. Sannan kuma sai an nisanci jin kiɗe-kiɗe da rairaye da wasu abu da ya kama da haka wanda zai ɓata ma lokacin ka, ba zai barka kai amma sai Allah ba lalle san cewa wa'annan abubuwan. Allah ya taimake mu, Allah ya samu cikin wanda suka ta Qur'ani, samu cikin hadin Qur'ani, ya ba mu hadin Qur'ani da ikhlasi, ya cire mana san gasa, san musabaka da nani da Qur'ani. Allah ka samu yi ka dan kai, Allah ka taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.